أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan rana wadda za ta zame mana rana da za mu aje karatun tafsiri da muke a wannan wuri saboda uzurin tafiya da ta kama ni. Na yi zaton zan iya wuce wannan lokacin tafiyan ba ta yi ba, to kuma gashi Allah ya kawo tafiyan ya matso kusa. Don haka za mu zama yau ne ranar ƙarshe, sai kuma idan Allah ya tsawaita rayuwarmu shekara mai zuwa sai mu ci gaba daga inda aka tsaya. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya anshi ibadunmu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya yarda da mu, yarda da ayyukanmu, alhurman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu tashi a cikin suratul Baqara dai har yanzu, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ci gaba da ba mu labarin Banu Isra'il, wanda jiya mun ɗan yi magana akan Banu Isra'il, farawan kissarsu da ta zo a daidai wannan wuri. Wato kissar Banu Isra'il za mu iya cewa tana daga cikin kissoshi mafi yawan zuwa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda annabinsu Annabi Musa shine annabi mafi yawan ambato a cikin Alƙur'ani. Wato an ambaci Annabi Musa fiye da adadin ambatan da aka yi ma kowane annabi. A dalilai da yawa ya sanya haka ya faru, kamar yadda jiya muka faɗa cewa Banu Isra'il su ne mutanen da Allah ya yi wa annabawa da yawa fiye da kowane ƙabila. Don tun daga kan Annabi Yaƙub, duk ba annabin da zai zo zaka ji daga cikin jinsin ba daga cikin wannan ƙabilan ta Bani Isra'il ne, sai dai ƙarshe da zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa kasancewar Banu Isra'il mutane ne masu tsananin inadi, masu tsananin saba wa Allah, masu tsananin butulcewa Allah, masu tsananin makirci, wato dai maganganu da yawa, kuma tsananin gabar da suke wa al'ummar musulmi, wanda Alƙur'ani ma sai da ya sarraha: latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Zaka Qur'ani ce da haƙiƙa zaka samu mafiya tsananin ƙiyayya ga al'ummar musulmi su ne Yahudawa da maresa addini. Nan da Allah ya haɗa Yahudu da maresa addini, wato mushrikai, a wuri ɗaya, ƙarshen kaiwa ƙimma ne wajen lalacewar Bayahude. Yaya kai da ka gaji addinin da aka yarda akwai sabuwar Allah, Zaka dawo ka lalace, ka haɗa kanka da wanda shi bai ma yadda akwai Allah ba, shine mushriki? Ta yaya kai da kake da addinin da kake da awan cewa kana da wani annabi, wani annabi kake bi, annabin nan annabi mai girma a wurin Allah, hasali ma shine abokin zancen Allah, wa kallama Allah Musa taklima, Allah yana magana da Annabi Musa magana. To kana da awan kana bin annabi mai irin wannan darajar, amma lalacewarka ta dawo ka mai da kanka tare da wanda bai ma yadda akwai annabawa ba. Kana da addinin da yake da littafi, shine at-Taura, amma lalacewa ta sa mutum ya koma ya dawo tare da waɗanda su jahilai ne ma, ba su da littafi. To mai ya ja wannan shine tsananin ƙiyayyar da suke wa addinin Musulunci da tsananin hassadar da suke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Am tahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli? Shin za kuna wa musulmi ƙarƙashin jagorancin shugaban musulmi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hasada ne saboda abin da Allah ya ba su na zaɓar su da ya ba su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kuma da ya kamata Banu Isra'il su kalla, Allah sai da ya offering ɗinsu da abin da bai taɓa wa wata al'umma ba. Ya ce da wani ba Yahude zai zo ya musulunta ko wani ba Nasare zai zo ya musulunta, Allah zai linka ladan shi biyu, saboda daman wato a fifita shi akan waɗanda sun zo sun musulunta ba masu addini ba ne asalin. Saboda daman shi ba Yahude ko ba Nasare mutane ne masu girma, sun yarda da samuwan Allah, sun yarda suna da annabi, sun yarda suna da littafi. Da za su cire hasada, su cire gaba da ƙiyayyar da ke tsakaninsu da shugaban halitta Annabi alaihi salatu wassalam, to da sun zama mutane masu daraja har a cikin Musulunci. Sai dai kash, tsananin adawa da tsananin ƙiyayya ya sanya suka dawo daga saman daraja a matsayinsu na Ahlul kitabi, ma'abota littafi, suka koma Allah yana haɗa su tare da mushrikai. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, yake cewa a la tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min allazina ashraku yawaddu huwa bi muzahzihi min al'azabi ay yu'ammar. Allah ya ce wannan abun guda biyu, tsananin gaba da Musulunci da kuma tsananin san rayuwar duniya, a duk guda biyun sai Allah ta'ala ya haɗa Yahudawa da mushrikai pagan. Ai lalacewan ta yawa. Shi kuma duk mutumin da kaga baya son mutuwa, kullun san rayuwa. Ana cewa akwai a Suleiman bin Abdul Malik, ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Umayya. Hanya ta taɓa biyo shi, zai je aikin haji a Makka daga Dimishq, Syria kenan, sai ya biyo ta Madina, ya tsaya ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rawda Annabi alaihi salatu wasallam, ya zauna tsawon kwanaki. Duk malaman gari da sarakunan gari duk suka zo, ana zuwa ana gaishe shi. Sai yake tambaye su, ya ce wai a garin nan ba wani wanda ya saura daga cikin sahabban manzon Allah? Suka ce akwai. Sai ce waye, wane ne? Suka ce akwai wani Abu Hazim, sahabin Annabi ne, ya taɓa ganin manzon Allah. Yace ku kirawo shi ya zo. Aka kirawo shi ya zo masaukin shugaban ƙasa. Ya ce wa ya gaida shugaban ƙasa. Sai shi Abu Suleiman bin Abdul Malik sai ke ce masa, ka bani mamaki, ina garin nan a matsayina na Amirul Mu'minin, in malamai suna zuwa suna gaida ni, amma kai baka zo inda nake ba. Sai ce to Allah ya taimake ka, in na zo ma ka san ni ne? Kai baka san ni ba, ni ban san ka ba, ba mu taɓa ganin juna ba, in zo in yi mai wurinka? Ce gaskiyanka fa kuma haka ne. To shikenan, sai ya ci gaba da yi masa tambayoyi. Mahallin shahidin da nake son faɗa a nan cikin tambayoyin hikima da yake masa, sai yake tambayar shi akan maganan lahira. Yayi mai tambayoyi da yawa. Daga cikin tambayoyin da ya kawai mahallin shahidin nake son faɗa, ya ce masa, ya ne ne kake ganin haɗuwa da Allah, wato zuwa lahira kenan? Sai ce masa, to ka san shi zuwa lahira ya danganta da mutumin da zai je lahira. Sai ce idan mutumin kirki ya je lahira, kwatancin shi kamar mutum ne ya yi bulaguro shekara da shekaru baya gida, ran nan sai ya dawo. Kaga Zai zo yana ɗauki, yana farin ciki, a tarbe shi, a yi ta masa haba-haba. Sai ce to kamar haka mutumin kirki in zai je lahira. Ya ce wanda ba mutumin kirki ba shi kuma kamar ɗan fursuna ne ya gudu daga gidan prison, sai aka kamo shi aka maido shi. Gwargwadon yadda ake dawowa da shi ana kusanto da shi prison, gwargwadon tashin hankali da shi da damuwar shi. Sannan kuma in ya je ya san zai ƙara samun punishment da tsaro ƙari daga abin da da ake yi mar, saboda an gane shi mai gujewa ne. Sai cewa ya to da Allah ya tambaye ka, me yasa mu muke tsoron mutuwa, ba ma son mutuwa? Sai ce a to ai dalili ɗaya ne. Ya ce kun gina duniya ne, kun rusa lahira. Har abada mutum ba zai so ya tashi daga gida gidan ne ya koma kufai ba. Shine dalili. So da haka a wannan sufan da Allah ya faɗa wa Yahudu cewa latajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladhina ashraku, zaka samu Yahudu su ne mafiya kowanne mutum a duniya kwaɗayin zaman duniya da rayuwar duniya. Yace kai wa minal ladhina ashraku, nan malaman tafsiri da yawa suna cewa ai su ne ahrasun nasi ala hayatin minal mushrikin, har sun mafi mushrikai tsoron mutuwa da kwaɗan mutuwa da kwaɗan rayuwa. So da wannan yana nuna mana su wane ne Yahudu. To akwai wata gaba wadda Alqur'ani ya faɗa mana ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ranan da ka zo ka bi hanyarsu. To mu sani, bin hanyar Yahudu ba wai yana nufin sai ranan da ka daina sallah, ka daina shiga masallaci, ka koma kana zuwa ɗakin bautan Yahudanci, kai declaring kanka a matsayin wanda ya fita daga musulunci ya kama addinin Yahudu. O'o, su ba shine damuwarsu ba. Ka je ka yi ta sallar, amma ya zama na duk wani tsari in ba nasu ba, ba kai da shi ba. Shine kawai ittiba'u millatihim. Duk wani tsari in ba nasu ba, zaka ji har a zuciyanka bayan an hana maka abin a aikace, to har zuciyanka ma ta ji tana kyamar wannan sakafar wadda ba ta Yahudu ba. To idan aka kai haka, shikenan sai Yahudawa su nuna kai nasu ne. Saboda haka a nan dai Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yawan ba mu labarin Yahudu a cikin Alƙur'ani, saboda kasancewar Yahudu su ne akhtar shay ga al'ummar musulmi, su ne mafi haɗarin al'umma, mafi haɗarin wani abu da yake fuskantar musulunci da musulmi ba kamar Yahudanci. Kuma waƙi inda muke rayuwa a yanzu da wanda muka wuto yana ƙara nuna mana zurfin ƙiyayyar Yahudu ga musulmi, wannan ba su koye ba. Abin tambaya kawai, mu kuma wani tanadi muka yi dangane da yadda za mu amalanci Yahudawa a matsayinmu na musulmi? Shin tare da ƙin da suke mana, da ƙin da suke ma addininmu, da ƙin da suke yi ma annabinmu, haka za mu zo mu rungume su a matsayin ƙawaye? Haka za mu zo mu rungume su a matsayin waɗanda za mu riƙa taimakawa? Haka za mu rungume su a matsayin waɗanda za mu riƙa bi? Ko kuma yadda suka ƙi mu, muwa za mu ƙi su? Yadda suke shirya mana makirci, la yalunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Allah ya ce ba Yahude ba zai taba daga ma kafa wajen shirya maka makida. Idan zai yi plan so 1000 na ya cutar da kai ka ƙetare, ba zai gaje ce na bari haka nan ba, sai yayi na 1001. A nan ma in yayi failing sai yayi na 1002. La yalunakum khabala waddu ma anittum, kullum fatan su su ga abin da zai jefa ku cikin kunci, cikin wahala, cikin damuwa. To har yanzu mu kuma haka za mu zo mu ta bin su, suna shirya mana makirci, muna fadawa. Recently dai yanzu abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya ɗin nan babban darasi ne da ya kamata mu koma mu kalli Alkur'ani, mu gane cewa ba mu da makiyan da ya zama wajibi mu tashi mu tsaya wajen yaƙansu da dukkan damar da muke da ita kowace iri, kamar Yahudu, wanda kuma yanzu gashi dai lal asfu shadid sun zo sun sa ƙasashen musulmi gaba. Daga 'yan amshin shatansu sai wanda tsoro ya hana su su tanka. An bar ƙasa ɗaya baiwar Allah, tare da cewa tana tare da ƙarfin Allah, tun da dai musulmai ne. Allah ya yi alƙawari cewa sai ya taimaki al'ummar musulmi. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala Ya ci gaba da ba musulunci a kariya, ya ci gaba da ba musulunci ƙarfi, ya karya duk wani ƙarfi da yake ganin zai iya fito na fito da ƙarfin addinin musulunci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya dai tana ce mana wa aminu bima anzaltu musaddiqan. Bayan jiya Allah ya ce ya ahli ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Ya ku banu Isra'il, ku tuna ni'imomin Allah da na yi muku, inji Allah ce ku tuna ni'imomin da na yi muku, ku cika alƙawurra na da kuka yi man, ni ma in cika alƙawurran ku da na yi muku, kuma ku zama ni kaɗai kuke jin tsoro. To daga cikin alƙawurran sai yake tuna musu wani abu, wa aminu bima anzaltu, ina kiran ku ya ku banu Isra'il da ku zo ku yi imani da abin da na saukar. Menene abin da yake kiransu su yi imani da shi? Ɗayan biyu, ko dai ka ce duk abin da ya saukar, duk abin da Allah ya saukar su yi imani da shi. To a nan ya hada da Attaura, ya hada da Injila, ya hada da Zabura, ya hada da Alqur'ani, ya hada da Suhuf Ibrahim, ya hada da Suhuf Musa, ya hada dukkan abin da Allah ya saukar da littattafai da hukunci. Allah yana kiransu wa aminu bima anzaltu, ku zo ku yi imani da duk abin da na saukar, bima fihi alquran, kenan ciki har alqur'anin wannan dake hannunku wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Ko kuma a'a, zaka yi cewa aminu bima anzaltu, ku zo ku yi imani da abin da kuka tabbatar ni na saukar wa annabinku Annabi Musa. Wannan abin shine at-taura. To idan kun yi imani da at-taura, ku zo ku gaskata Annabi Muhammad, ku zo ku gaskata alqur'ani, domin zuwan Annabi Muhammad da zuwan alqur'ani shine musaddiqan limama aku, shi yake gaskata abin da yake tare da kuɗin na at-taura. Domin a at-taura Allah tabaraka wata'ala ya ce ya ce zai aiko Annabi Muhammad, ya ba da sufofin shi da yadda zai zo da labarin shi gaba ɗaya, duka Allah ya bayar a taura. Dan Allah, kana riƙe da littafin at-taura, sai ka karanta at-taura cewa lokaci na zuwa da za a yi abu kaza da abu kaza zai faru. Dan Allah, in wannan abun ya zo ya faru yadda at-tauran ta faɗa, ba wannan abin ya gaskata at-taura ba? Shine babban shaidan cewa at-taura ma shi gaskiya ne. Da zai yiwu at-taura ta ba da labarin wani abu, sai wannan abun ya ki faruwa, to shikenan an fara samun shakku a cikin at-taura, ashe duk abin ta faɗa ba gaskiya ba ne. To ashe zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya gaskata samuwar at-taura, shi ya gaskata cewa at-taura littafin Allah. Sai Allah ce to wannan abin da ya gaskata abin da ke tare da ku shine zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku zo ku yi imani da shi. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku yadda ku zama ku ne farkon masu kafircewa. Anan cewa farkon masu kafircewa da shi, shi ɗin nan me ake nufi? Idan ana nufin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka wasu malamai suka ce wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zama ku ne farkon masu kafircewa Annabi Muhammadu. To wani zai ce to idan ana nufin farkon masu kafircewa Annabi Muhammadu ake nufi, to ai kafin Yahudawa su samu saƙon manzon Allah, mutanen Makka mushrikan Larabawa su suka fara samun saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka ƙi gaskatawa, har ƙarshe dai suka ci gaba da izayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe ya hijira ya fita ya koma Madina ya bar su. To dan me yanzu aya ta ce wala takunu awwala kafirin bihi, bayan kafin yau ɗin nan ma da ake musu gargaɗi an samu wasu a baya sun yi kafirci? Sai malamai suka ce ma'anan shi la takunu awwala kafirin bihi min ahlil kitabi. Waɗancan mutanen Makka daman su jahilai ne, ba su da labarin, ba su da wani littafi da ya ba su labarin zuwan manzon Allah Sai dai abin da suka gada na labarin kunne ya girma kaka, amma dai wani rubutaccen littafi saukakke daga Allah wanda ya ba da labarin zuwa Annabi Muhammadu ba su da shi.
sallallahu alaihi wasallam.
So da su ba a maganar su, ana maganar waɗanda suke da littafin da a cikin shi akwai labarin Annabi Muhammadu, su ne Yahudu da Nasara. To Yahudawa yanzu su suka fara samun labarin manzon Allah kafin Nasaru. Saboda haka kar ku zama ku ne farkon masu kafircewa da shi mana. Wato ku yanzu da kuka same shi kun kafirce. Wani kuma zai ce a'a, ya zaka ce musulunci ya fara, Yahudu suka fara samun saƙon manzo Allah kafin Nasara, bayan tinkan ayi hijira a zo Madina Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika sahabban shi zuwa ga sarkin Habasha Najashi, wanda shi kuma wannan sarkin Habashan Kirista ne. Sai mu ce maka yi har yanzu dai maganar tana nan. Ai shi da aka aika masa din, ai da ya ji saƙon Allah imani yayi. Ashe kenan waɗancan ɗin da suka samu saƙon Allah suka yi imani, sai ya zama na Yahudu da suka ji saƙon Allah suka kafirce, ashe su ne farkon kafircewa. Ala ayi hal dai Allah yana ja musu kunne, wala takunu awwala kafirin bihi. Idan kuma kace wala takunu awwala kafirin bihi yana nufin at-taura, to yana nufin wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zama ku ne masu fara kafircewa at-taura. Ai abun kunya ne a ce littafin ku kuma ku ne farkon masu yin musu da shi. Ya ba da labarin zuwan Annabi Muhammadu, kun zo ku ce a ƙarya ne, ba a yadda ba. To Allah yanzu littafin ko ƙaryata, to kuma taya ku da kuke da littafin nan ya zama kuma ku ne farkon waɗanda idan littafin ya ba da labari za ku ƙaryata ku ƙibi? Dan haka wala takunu awwala kafirin bi wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Sannan Allah ce kar ku sayar da ayoyina wani yan kuɗi kaɗan. Anan me ake nufi da sayar da ayoyi yan kuɗi kaɗan? Malamai sun yi ta maganganu, amma da ƙarshe suka ce abin da Allah yake nufi da wannan maganar shine kar ya zamana saboda kwaɗayin rayuwar duniya da abin da za ka samu a wannan duniyar ka zo ka canja hukuncin Allah, ka ɓoye zancen Allah, ka juya ma'anar Alƙur'ani ko ma'anar littafin da ya zo maka daga Allah kawai saboda goyon bayan wani abu da za ka samu a duniya. Idan ka yi haka, haƙiƙa ka sayar da littafin Allah, ka zaɓi duniya. To wannan akwai abin da ya kamata mu yi nazari akan shi da kyau mu kula. So da yawa yana daga abin da yake cutar da al'ummar musulmi. Yanzu kamar yanzu mun zo muna karanta wannan wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Sai shikenan musulmi sai su karanta su wuce, sai ce ai wannan da Yahudawa Allah yake, ai ka ji labarin Yahudu. A'a, mu ma musulmi matuƙar za mu zo mu ɗau littafin Allah da zantuttukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama kullum muna ɓoye wata gaskiya da muka yi imani haka take a littafin Allah, saboda kawai muna jin tsoron idan mun faɗi gaskiyar nan ƙila akwai wata duniyar mu da take zuwa za mu rasa ta. Wurare da yawa ana samun haka, ana samun wannan a ƙoƙarin goyon bayan wani ra'ayi da kake da shi kuma kake ganin kana amfana da wannan ra'ayin. To sai zamana koda a wannan ra'ayin akwai abin da ya saba da zancen Allah da zancen manzon Allah, sai ka murɗewa wannan nasoshin wuya dan su daidai da wani ra'ayi naka da kake amfana da shi. Wannan nau'i ne na aikata sayar da littafin Allah da abun duniya. Eh kenan. Na biyu, tunanin cewa idan na faɗi gaskiya kaza, akwai suwane da suwane da suke tare da ni za su tafi su bar ni. To shi ma nau'in sayar da ayoyin Allah ne saboda a samu abin duniya. Na uku, yana yawan faruwa ga mutanen da suke tare da masu mulki, wanda irin haka abun ya mafi ‘yar wahala. Wallahu alam, ko shine dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da malamai su zama sun zama malam fada, wato su zama koyaushe sun manne da masu mulki. A'a, saboda ai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce malamai su ne magadana, kuma su ne amintattuna, su ne wanda suke riƙe da saƙona. Ya ce amma wannan amincin da yake da ni tsakaninsu, na ba su wannan aminci ne, na amince musu ne da sharaɗin kar su zama sun cuɗanya da masu mulki. Ya ce duk lokacin da kuka ga malamai sun cuɗanya da masu mulki, ya ce to ku rabu da su, sun riga sun ha'ince ni. To dalilai da yawa Mafi yawa wasu lokuta masu mulki sukan janyo malamai a jikinsu su kwaɗaitar da su abun duniya, amma ba don komai ba sai don malaman su taimaka musu wajen zartar da sauye-sauyen zuciyarsu. Duk wanda ya san abin da yake faruwa a wannan da'irar, inda an shige ta, za ka ga gwamnati za ta kira malamai mitin, sai ka ji sun ce wa malamai, muna so za mu yi abu kaza, za mu yi abu kaza, za mu yi abu kaza a gwamnati, don haka ku yi ƙoƙari ku je ku fahimtar da jama'anku. Sai a ɗau kuɗi sai a basu. To duk malamin da ya fito, ƙoƙarin shi ya zo ya yi ta jan ayoyi da hadisai don su yi daidai da wannan saƙon da gwamnati ta aiko su su zo su isar. Wani zai ce mai illar haka, sai ce illar inda take, da dai su masu mulkin sun yarda da malaman, kuma sun yarda da girman malantar, kuma sun yarda tsakani da Allah suke tare da malamai, da in sun kira malaman abin da za su ce, muna shirin za mu yi abu kaza da abu kaza da abu kaza a gwamnati, amma ku duba ku gani menene matsayar shari'a akan wannan abun. Allah ya yarda, manzan Allah ya yarda. Kaga an ba malamai yanci, shikenan yanzu sai su yi aikin su, su duba, abu kaza a cikin dokar yana daidai da faɗin Allah a wuri kaza, amma abu kaza ya saba wa zancen Allah, ya saba wa zancen manzan Allah, ku gyara. In suka gyara, kaga yanzu tare da malamai ta taimaki gwamnati, an ɗora gwamnati akan daidai, wabittali wannan daidai ɗin kuma zai yi sarayani cikin 'yan ƙasa. Amma ko ba haka ake bayan kawai za a ce musu ne, ku je ku gaya wa al'umman ku za mu yi kaza. Saboda kaga a nan idan malami ya zo ya ɗora wannan ra'ayin na gwamnati tsakanin nassin shari'a, sai ya ga wannan zancen ya ci karo da wasu ayoyi ko wasu hadisai, to yana da zaɓi ɗayan biyu ne. In ma dai ya yi wa gwamnati watsi da nata, ya haƙura da abin da za ta bashi, ya tsaya akan na Allah. In ma kuma ya yi kwaɗayin abin duniya, sai ya ce to ai wannan ayar in ma ba ta yadda da wannan abin ba, ai akwai tawili kaza, malam wani ya fasara ta da kaza, duka dan a murɗa. To kaga anan an ha'inci Annabi Muhammad, an ha'inci Alƙur'ani, an ha'inci al'ummar musulmi. To wannan ne dalilin da ya sanya a malamai ya kamata in za su yi tare da masu mulki, to su yi tare da masu mulki ala hadari, domin mai mulki ya fi ganin ƙimar mulkin shi fiye da komai a duniya mafi yawa. Shi ya sanya masu mulki za su iya kashe koma waye in suka gane shi ne matsalarsu akan mulki, za su iya aikata koma meye don su kai ga wannan mulkin. To a nan dole ne sai malamai sun zama ala hadarin, don in ba su yi da gaske ba, ba malantanka suke gani ba, su masu mulki interest ɗinsu suke kallo. Za su iya amfani da damansu su juya ka zuwa ga son zuciyarsu, ko kuma su juya ka zuwa ga azabtarwa idan ka ƙi bin son zuciyarsu. To wannan ma nau'i ne na sayar da ayoyin Allah akan neman abun duniya. Wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila. A wannan shi ma dole abin da ya kamata a kalle shi ne. Ƙarƙashin wannan ayar, malaman fiqh sun kalli wata mas'ala: kar ka sayar da ayoyin Allah da ɗan kuɗi, thamanan qalilan, da ‘yan kuɗi. Sai suka ce to a nan menene hukuncin mutum ya zo ya buɗe makaranta haddan Alƙur'ani, sai ce sai an biya shi, ka kawo yaronka ka biya a koya masa Ƙur'ani? Shin yanzu shi ma wannan ya shiga layin sayar da ayoyin Allah da ‘yan kuɗi kaɗan? Wasu malamai suka ce lalle ya shiga. Abin da ya wajaba ga wanda ya san Ƙur'ani, shi ma ya zo ya karanta kyauta. Matuƙar za ka zaunar da wani ka ce ya biya ka ka karantar da shi Alƙur'ani ko ka karantar da ɗan shi, to ka sai da ayoyin Allah da ‘yan kuɗi kaɗan. Wannan ƙaulin wasu malamai ne, amma ba su ne jamhur ba. Jamhur ɗin malamai mafi yawa, a cikinsu akwai al'imamu Malik, akwai al'imamu Shafi'i, akwai al'imamu Ahmad ibn Hanbal, da wasunsu da yawa daga cikin malaman musulunci magabata sun tafi akan cewa ya halatta Mutum ya buɗe makarantar Alƙur'ani ya riƙa karantarwa, ana biyan shi lada, babu laifin komai. Su kuma sun dogara da hadisin manzon Allah cewa mafi alkhairin abin da za a amshi lada akan shi ai shine littafin Allah. Wannan ya zo a hadisin nan na ruqya, wanda wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tafi wani yaƙi sariya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura su. Sai dare ya musu, sun nemi wurin kwana a gaban ƙauye, aka kore su. Suna komawa bayan gari, suna jiran gari ya waye su wuce. Sai a daren Allah ya sanya kunama a maciji sai ya sari sarkin garin. Hankali ya tashi, jama'a ana ta neman magani a fada, an rasa. Sai wani daga cikin mutanen fada ya ce akwai wasu baki da suka zo nan muka kore su, suna can bayan gari, suna da wani sabon addini, a je a tambaye su ko suna da irin wannan maganin. Da aka zo aka tambaya, shi shugaban rundunar sai ce a ƙwarai da gaske muna da magani. Ce menene maganin? Ce a sai in za a biya mu. Aka ce a sarki ne fa, ku faɗi me kuke ce. A inda za a biya mu za mu ba da magani, yanzu nan dafin zai sauka. Suka ce an yadda za a biya. Sai ya yi masa tofi na Fatiha a ruwa, sai ya ba da shi a kaimar. Ana kaimar yana sha, dafi ya sauka. Sai ya kwaso tumaki masu yawa da awaki ya ba da shi a kai musu ladan su ne. Da aka kawo suka ansa, amma ba su ci ba. Sai suka koro suka dawo su Madina. Shugaban runduna shi, ya Rasulullahi, ga abin da ya faru, amma na an shi lada akai, ga dabbobi, shin abin da na ya halatta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu mamaki, ya ake ka gane cewa Fatiha tana maganin komai? Wama yudrika annaha ruqya? Wa ya sanar da kai cewa Fatiha magani ne, ana magani da ita? Ce wallahi ba wanda ya sanar da shi, shi dai kawai ya yi ijtihadin shi ne. Annabi sai cewa yayi anna a ya ce masa mafi alkhairin abin da za a anshi lada akan shi shine littafin Allah. Inna haqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitaballah ko kitabullah. Inna haqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Mafi cancantar abin da za ku anshi lada akan shi shine littafin Allah. To da yawa daga cikin malamai sai suka tafi akan cewa tunda manzo Allah ya ce mafi cancantar abin da za ku iya ansan lada akan shi ne littafin Allah, to ashe ba laifi mutum ya karantar da yara Alqur'ani ko ya karantar da wani mutum Alqur'ani ya biya shi ladan karantarwa, babu laifin komai a wannan. To wannan matsalar sai ta sa suka gangaro zuwa abu na biyu. Menene hukuncin ɗaukar limami mai ba da sallah ana biyan shi albashi? Ɗaya kenan. Na biyu, menene hukuncin sallah bayan shi? Har limaman da ake ɗauka na tahajjudi lokacin azumi da sauransu, duk malaman fiqh sun yi ta maganganu akai. Shin ya halatta ka ɗauko wani mutum ya maka limanci kana biyan shi sallah? Shin na farko ma shi abin da ya ansa ya ci halal? Sallah a bayan shi kuma, kai in kai sallah a bayan shi ta amsu? Imam Abu Hanifa ta ya ce gaskiya makruhi ne, shi bai haramta ba. Ka san malamai suna taka tsantsan cikin haramta abu, domin Alqur'ani ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. So haka a ce duk malami mai ilimi, da wuya in ba nasi sarihi ya zo akan mas'ala ba da ya haramta abu, malami kai tsaye ce maka abu kaza haram in ba nasi gare shi ba, ko kai tsaye ce maka abu kaza halal ne. A'a, idan ba su da wani nasi sarihi akai, to sai ka suna tara gefe, sai ka ji malami yana cewa to da dai za a bari da yafi, a abu kaza makruhi ne, an ƙi shi, a abu kaza kan to ni dai ina ganin bayan laifi. To haka zaka ji suna ta yi. To al-Imam Abu Hanifa da aka zo wannan matsalar sai ce to gaskiya shi dai a fahimta shi makruhi ne limami ya riƙa yin sallah ana biyan shi. Da aka tambayi al-Imam Malik, shi ko bai ce halal ba. Kaga shi Abu Hanifa bai ce haram ba, to shi Imam Malik shi ma ba ce halal ba, sai ce la ba su bihi.
Ara anna hadha la ba'sa bihi. Yace to ni dai ina ganin wannan ba wani laifi, liman yazo yana yin sallah ana biyan shi albashi yana mutane limanci, ce ina ganin ba laifi. So da haka a mazhabar Malikiya har kana biyan limamai albashi suna ganin ba laifi. A mazhabar Malikiya abu ne da zai iya halatta, baya cikin wancan halin da Allah ya ce wala tashru bi ayati samanan qalilan. Abu na uku, sauran ilimai fa. To anan sai malamai suka ce akwai wanda ya zama dole ya tsaya ya karantar da mutane ilimi. To shi wannan wanda ya zama dole ya karantar da mutane ilimi, to makruhi ne ko haramun a wurin shi ya riƙa an lada. Amma wanda bai zama dole akan shi ba, to shikenan, malamai suka ce ba laifi, zai iya karantarwa ana biyan shi. Na san wani zai tambaya, to ta ya zaka gane wanda ya zama dole akan shi da wanda bai zama ba? Sai aka ce mutumin da yake da ilimin addini zai iya karantarwa, sannan yana da wadatar abin da zai ci ya sha ya yi sutura, to shi wannan dole ya karantar da mutane addini, kuma kuskure ne a wurin shi a shi lada, tunda ai duk abin da za a bashi dan buƙata ne, shi kuma yana da abin da zai buƙata. So da haka duk wanda yake malami mai wadata, to wajibin shi ne ya karantar da al'umma, kuma kar ya anshi lada akan wannan. Amma wanda yake yana da ilimin amma ba ya da abin da zai ciyar da iyalin shi, ba ya da abin da zai iya wa kanshi hidima, kuma idan ya ce zai zauna ya karantar, to zai shiga rayuwa ta ko dai ya zama mabaraci ko wani makamancin haka. To wannan sai suka ce shi a haƙƙin shi ya halatta a biya shi don ya karantar. Sun samu wannan hukuncin lokacin da aka zaɓi Sayyiduna Abubakar a matsayin khalifan manzan Allah. An gama mubaya'a, ya zo ya fara aikin shi a gida, kawai ran nan sai a gan shi a cikin kasuwa zai fara sana'a. Al'ummar musulmi, manyan sahabbai suka taso, haba amirin, haba khalifatu rasulillah Kaman kai a kasuwa ce?
Sallallahu alaihi wasallam.
A to kaman ni a kasuwa, me nake da shi a gida wanda zan ci? Ai dole in zo kasuwa. To shine suka ce dan Allah koma, za a yi mitin. Da ya koma, sai manyan sahabbai suka haɗu suka ce to ya kamata a tattauna mas'alar khalifa. Abun kunya ne a ce khalifan al'ummar musulmi duka, shugaban musulmi mai halifancin Annabi Muhammad ya tafi kasuwa yana gogayya da mutane a kasuwa, to ya nauyin jagoranci zai kasance? Don haka a sanya masa salary a baitul mali. Sai aka sanya masa salary a baitul mali wanda ake bashi, kuma ana sanya salary a irin wannan gwargwadon abin da zai ishi mutum, ba irin salary din da ake yi yanzu ba. Ka ɗau mutum aiki, ka cinye masa lokaci, amma ka bashi abin da kai ka san ba zai riƙe shi kwana 3 ba. Yanzu duk da ake ta wani magana wani minimum wage 70,000 a Najeriya, ya 70,000 za ta riƙe mutum wata guda? Ko shi kaɗai ne, ka kaddara bai da iyali, shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal, ya ci abinci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare, three daily meals, ya yi sutura, ya yi kuɗin mota ya je wurin aiki, ya nemi mahallin da zai zauna, ko ginawa ko haya, duk a 70,000. Algata mala, wannan shi kaɗai kenan. Ko duk zama zai ci abincin ₦500 a wata, sai ya ci abincin 45,000. To nawa zai biya kuɗin transport ya je wurin aiki? To da ana maganan salary, ba irin wannan salary na zolaya ake magana ba. In ka ɗauki ma'aikaci, ya kamata, kuma na sani a ƙa'idar structure ta albashin ma'aikata ana duba bukatu ne, ana duba buƙata ta ma'aikaci, kuma ba ma'aikacin da ake structure shi a ƙa'ida ba tare da an kaddara yana da mata ɗaya da yara biyu ba. Saboda haka akan aje mutum huɗu ne, sai a nemi abincinsu na wata, a nemi suturansu ta wata, a kalli kuɗin hayansu, Kalli maganan wuta da ruwa, a kalli maganan lafiya, komai a kalla, sai a ga kuma duk in an waffara masa wannan, nawa za a rage masa wanda zai transfer ya je wani aiki. Wannan shine ka'idar structure albashi, amma ba a yi. So da haka suka zauna al'ummar musulmi, manyan sahabbai suka sanya wa Sayyidina Abubakar salary wanda zai wadace shi. So da haka daga nan sai wasu malamai suka ga cewa ashe ba laifi ga wanda ba shi da, idan aka zaunar da shi wani aiki na musulunci, to a ba shi kulawa daga baitul mali ko kuma daga wasu ɗaiɗaiku su ce mun ɗauka. To in haka ne, a nan zan yi wani kira muhimmi. Da yawa za ka ga limamai ana sanya musu albashi, amma ana mantawa da ladanai. Idan aka zo ɗan alheri za a ce an ba liman, an manta da ladan, tare da cewa ladan fa ya fi liman aiki. Domin a ƙa'ida ladan shi yake fara zuwa masallaci ya kira sallah kafin liman ya zo. Idan an gama abin da ake, ladan ake bari ya kashe lasifika, ya kashe fanka, ya kulla masallaci inda ake kullewa ne ta da mabuɗi. Duk wasu ‘yan ƙanana ƙananan aike-aike na masallaci ladan yake yi. Sau da haka aƙalla idan liman yana ba da minti 30 kullum kowace sallah a masallaci, to ladan yana ba da awa 1. Amma wajen ɗan ihsani an manta shi, wajen albashi an manta shi, wajen in ma zakka ce a ƙauyuka da zaka je har a birane ana raba zakka na ba limamai, sai kaga an manta da ladan. Ana turo riguna, ana turo ragunan layya, duk alheri ana wa limamai, amma ana manta da ladanai. Ina kiran ƴan uwanmu musulmai, lallai a cikin duk wani babun kyautatawa da za mu wa wasu mutane da aka aje don hidimar addini, to a yawaita tuna ladanai, saboda suna cikin yanayin da suke buƙatan taimako kuma, amma har yanzu hankalin mutane bai kai kansu ba. An fi ganin liman kullum a masallaci. Saboda haka wannan shi ma abin da ya kamata ne, har ladanci a sanya musu albashi, a kuma kula da su, a kyautata musu, saboda ni ban san wani ladani in dai ya yarda zai zama regular ladan ba da zai iya zuwa neman kuɗi wata kasuwa da ta kai nisan kilomita 3 tsakanin shi da masallacin shi, ba zai yi ba. Saboda da ya tafi ma ana cikin kasuwanci zai rufe shagon ya taho ya kira sallah. In ko ba haka ba, to baka da full ladan. Ashe idan ku haka ne, ashe ladan yana ɗaya daga cikin al'ummar musulmin da aka zaunar da su don hidimar musulunci, to ashe suna da haƙƙin a kula da su a duk abin da za a yi na al'ummar musulmi. A wa iyaya fattaqun, Allah tabaraka wa ta'ala ce ni kadai ya kamata ku ji tsoro, ya ku ahlul kitabi, ya ku banu Isra'il. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kuma kar ku cuɗanya gaskiya da ƙarya, sannan kar ku koye gaskiyar alhali kuna sane cewa gaskiya ce abin, amma kuka ɓoye. Ma'ana ana kiran banu Isra'il ne, amma kamar yadda na faɗa, kar ka ɗauka cewa da su kaɗai Allah yake magana, har ni da kai saƙon Allah ne wannan. A matsayinsu na bayi yana ce musu kar su yi kaza, to ai mu ma bayi ne. Sannan akwai wani abu da a ƙa'idar musulunci shari'a yana daga cikin usulunmu, duk da yana daga cikin usul ɗin da ake, in nace usul, usul da malaman fiqh suke cire hukunci a cikin shi, yana da ko da yana cikin wanda ake saɓani, shine hal shar'u man qablana shar'un lana? Idan Allah ya kirawo bani Isra'ila ya ce ku yi kaza, shin wannan umarnin mu ma ya hau kanmu ko da su kadai ake? Idan Allah ya kira su ce ku bar kaza, shin wannan umarnin, wannan hanin mu ma ya hau kanmu ko da su kadai ake? Yau malamai suka ce a'a, an yi shar'u man qablana shar'un lana. Duk shari'ar da aka shar'anta wa waɗanda suka zo kafin mu, to wannan shari'ar mu ma sai mun yi aiki da ita har sai in an samu wani dalili da ya gusar da wancan. To shi ko in dai an samu dalilin da ya gusar da wancan, to kaga yanzu ba wai dan ba shari'ar mu bace wancan, a'a, saboda an samu wani dalili da ya gusar. Shi kuwa ai har a cikin namu Shari'ar akwai nasku, a saukar da aya ta faɗi hukunci, daga baya a saukar da watata ta shafa wannan hukuncin. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Duk lokacin da muka shafe wani aya muka bar hukuncinta, ko muka shafe hukuncin muka bar karatunta, ko ma dai muka yi na nasku, za mu zo da irin wannan ko abin da yafi wannan. Saboda haka ashe shar'u man qablana shar'u lana. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce musu kar kuna cuɗanya ƙarya da gaskiya. Anan wasu malamai suka ce ma'anan shi, idan mutum ba Yahudi ne sai ya zo ya shiga musulunci, ko mutum Kirista ne sai ya zo ya shiga musulunci, to ya tabbata musuluncin zalla zai yi, kar yana haɗa musulunci da abin da ya baro na addinin shi a baya. Wannan kuma shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu khulu fi salmi kafatan, ya ku ka ba da gaskiya da Allah, ku shiga addinin musulunci gabaki ɗaya. Wannan an saukar da ita ne akan wasu sashen Banu Isra'ila, Ahlul kitabi, da suka zo suka shiga musulunci, amma akwai wasu al'adunsu na wancan addinin wanda musulunci baya yin wannan al'adun, bai yarda da su ba, amma sai suka riƙa ɗaukowa suna yi. Shine ayan Alƙur'ani ta ce musu a'a, ba haka ake musulunci ba. In za a yi musulunci duka ake yi. Saboda a nan sai wasu daga cikin malamai sai suka fassara wala talbisul haqqa bil batili ana nufin kar ku cuɗanya musulunci da al'adun tsohon addininku da kuka baro, wanda wannan al'adun sun ci karo da musulunci, musulunci ya hana su, ku dan a addininku ba hana ba sai ku zo kuna yi, kar ku yadda da wannan, Allah ya hana. To kaga wannan shi ma bai taƙaita ga Ahlul kitabi kawai ba, har mu zaka iske a wasu yankuna da ba sai na kama suna ba, zaka iske a wasu daga cikin ƙabilu har a ƙasar nan sun zo suna musulmi, amma suna cuɗanya addinin da wasu al'adu nasu na kafin musulunci, ko musulunci bai yadda ba. Yanzu misali, kamar ƙabilan da aka ce mutum kafin ya auri mace sai an bashi ita ta je gidan shi ta zauna, ƙila ma har sai ta samu ciki, sannan sai a zo a yi biki. Kaga wannan al'ada wata ƙabila ce, amma musulmin su ma suna yi. To kaga wannan yana cikin waɗanda ya kamata a kira su a ce wala talbisul haqqa bil batili, ku daina hada ƙarya da gaskiya, wannan abin ba daidai ba ne a musulunci, ku daina. Akwai kabilan da na ji wani daga cikin malaman yana ba da labari, ya ce wata rana ya zo zai daura aure na wata kabila a nan Najeriya nan fa, a Abuja nan aka yabo. Zai daura aure, sai alwalin amarya sai ya ɗauko kuɗi, sai bayan ya ce ga sadaki a ba ango. Malamin na ce ah, bai gane ba, ai ango yake ba da sadaki a ba amarya. Sai ce a malam, mu a al'adarmu amarya ita ke biyan sadaki. Aka yi ta gardama da shi, shi fa dole sai an anshi wannan kuɗin da ya kawo, saboda al'adansu su haka suke yi, mace take biyan sadaki ba namiji ba. Kaga sai a gaya masa wala talbisul haqqa bil batil, wannan tsohon al'adan ku ne da wani addinin ku ya ba ku dama, ko al'adan ku, yanzu musulunci kuke yi, ku yi musulunci gaba ɗaya. To duk irin waɗannan kar mu takaita fassaran irin wannan ayoyin da cewa ai da Banu Isra'ila kawai ake. Har yanzu mu waɗanda suke da sauran nau'in maguzanci sun zo sun musulunta, to su bar maguzancin nan su zo su yi musulunci zalla. Udkhulu fi salmi kafatan, ku shiga cikin musulunci gabaki ɗaya. Da aka wala talbisul haqqa bil batili, wasu malamai suka ce ana kira ne ga waɗanda suke da wani addini suka shigo musulunci, sai suke haɗawa musuluncin da al'adun addinan da suka baro. Allah ya ce kar ku yi haka. A wasu malaman kuma suka ce a'a, wala talbisul haqqa bil batil yana nufin alhaq, tunda ana magana kan Banu Isra'il, shine siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zo a cikin Attaura. Amma daga cikin malaman Attaura, saboda ƙoƙarin su na ɓoye gaskiya, sai su riƙa caccanzawa, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, yuharrifuna al-kalima an ba'd mawadhi'i. Ko duka wannan saboda su nakarar da Abin da yake sananne shine siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan haka sai su janyo aya at-Tauran, sai su yi mata wani tawili wanda za su kaudar da ma'anar da kowa zai iya ganewa a cikin tawilinsu. To shine wala talbisul haqqa bil batil. Haqqa shine zancen Allah din, al batil shine tawilin da ka kawo dan ka karkatar da zancen Allah. To a nan ma ƙalubale ne ga malamai, har yanzu yana faruwa ga malaman addinin musulunci. Mutum zai ɗauko ayan Alƙur'ani saboda ta ci karo da wata fahimtar da yake goyawa baya, sai ya faɗa ayar fa, sai ce amma. Ka san ka guji abu da yawa da amma za ta biyo bayan shi. Dan duk labarin da aka baka, duk wanda zai baka labari yana ƙara sai ce amma, to ka fahimci ya riko wata katuwar guduma ne zai rushe ba abin da ya faɗa da farko. Kaga wannan kalmar ta amma a Hausa abin a duba ce. Saboda haka sai malami ya kawo aya ko ya kawo hadisi ya fassara, sai ce maka amma kuma dai kaza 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 kaza. To matuƙar wannan amma din ta zo da wasu ma'anonin da za su karkatar da ma'anar wannan ayar ko hadisin, to an yi kalbi tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma Allah ya haramta. Wala talbisul haqqa bil batil. To wa taktumul haqqa, idan an ce to kar ka garwaya ƙarya da gaskiya, kar ka cakuɗa su, to ɓoye su kuma ba, to ɓoye su ma shine mafi sharri. Dan haka me ake so malamin da ya riƙe Ƙur'ani, ya riƙe hadisan manzon Allah, me ake so da shi? Shine abin da ranan da muka buɗe karatun nan na faɗa, kuma alhamdulillah yanzu zai zama da shi zan yi closing. Cewa daga inda ka zauna ka ce za ka fassara Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah, ka san yanzu ba bayaninka kake isarwa al'umma ba, ba ra'ayinka kake isarwa al'umma ba, zancen Allah kake isarwa al'umma, zancen manzon Allah kake isarwa. Dan haka wani ciwa-ciwa, wani harɗe-harɗe, wani ɓoye-ɓoye ba naka ba ne. In kana da naka ra'ayin, ka bari sai ka sauko daga wannan kujerar ko ka sauko daga wannan mimbarin, ka rufe Qur'anin, ka rufe hadisin, sai kuma kai yanzu sai ka fara ba da naka labarin, sai ka fara bayyana naka ra'ayin. Amma a matsayinka na malamin da kace zaka faɗi zancen Allah ka fassara, zaka faɗi zancen manzon Allah ka fassara, to la wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wannan shine abin da wannan ayar take nufi. Saboda haka lalle wannan ayar ƙalubale ne ga al'ummar musulmi, musamman malamansu. Zancen Allah zancen Allah ne, ka isar da shi yadda yake. Zancen manzon Allah zancen manzon Allah ne, ka isar da shi yadda yake. Wannan zancen Allah da zancen manzon Allah su ne alhaqu. Albatil wani ra'ayi naka na ƙashin kai wanda ya ci karo da aya da hadisi, to kar ka yarda ka sa son zuciya ka cakuɗa wa al'umma tsakanin wannan ra'ayin naka da zancen Allah, su tashi a gigice su ɗauka wannan ra'ayin naka shi ma zancen Allah ne, ko wannan ra'ayin naka shi ma zancen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wataala ya ce haramun ne wannan, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. A yanayin lokaci ya ja, kuma kamar yadda muka faɗa, yau ne ranar aje karatu mu insha Allah tabaraka wataala, sai idan Allah ya tsawaita mana rayuwa zuwa shekara mai zuwa. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ba mu ladar wanda suka karanta Alqur'ani, Allah ya ba mu ladar wanda suka saurari karatun Alqur'ani, Allah ya ba mu ladar waɗanda suka halarci majalisin da aka karanta Alqur'ani, Allah ya ba mu ladar waɗanda suke da kyakkyawan zuciyar amsar saƙon Allah, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibadun da aka gabatar da wanda ake kan gabatar a cikin wata azumi, Allah ya amsa mana. Kusakuran da muke aikatawa, Allah ya yafe mana, Allah ya mana gafara, Allah ya sanya mu cikin al'ummar manzo Allah na gaskiya, Allah ya yarda da mu, Allah ya yarda da ayyukan mu. Kasar mu Najeriya, Allah ya zauna da ita lafiya, Allah ya yalwata arzikinta. Wannan ma'aikata shari'a Court of Appeal, Allah ubangiji ya tsare su. Mafi yawa ma'aikata ce ta shari'a. Ma'aikatan shari'a, na ce mafi yawa, yana nufin kila zai zama mafi yawa suna da alaka da alƙalanci. A lamari ne mai nauyi. Addinin musulunci ya ba alƙalai wani irin ƙarfi. Yau da alƙali zai zo ya yi wani hukunci ya mai da shi ƙaza, To a musulunci sai dai Allah ya kama alƙali da wannan laifin ko da kuskure ne, amma wanda ya je aikata shi ya aikata jini. In dai alƙali ya yi kaza'i akan abu. Yau da za mu zo kotu, ƙiri-ƙiri alƙali ya zo ya hukunta abu, ya ce kaza ne hukuncin, to ko ba daidai ba ne, dole haka za mu aikata, sai dai a ce laifi akan shi. To Allah ya ba shari'a wani irin ƙarfi, shi ya sanya suna da buƙatar taka tsantsan. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi alƙalai kashi uku ne. Ya ce biyu wuta za su, ɗaya ne a aljanna. Ƙadiyani fin nari wa ƙadin fil janna. Da yawa wasu suna fassarawa sai su ce wai abin da yasa wai hadisin yana nuna mafi yawa alƙalai wuta za su. A ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Ta iya yiwuwa a cikin ƙadiyani ɗin da aka ce alƙalai biyu a wuta, ka zo ka iske alƙalan ma duka ba ko ɗaya a wuta. Ka ji an ce maka a'a, ɗaya a aljanna, ka zo ka iske ma ba ɗan aljanna ma ko ɗaya. Wato zai iya duk su tafi wuta, zai iya duk su tafi aljanna. To menene ma'anan biyu a wuta, ɗaya a aljanna? Biyu na wutan su ne mutumin da bai san shari'a ba kwata-kwata, sai ya zo ya zauna ya ce zai yi. To wannan ko ya dace ko bai dace ba, wuta za shi, sai dai in ya tuba Allah ya yafi mar. Saboda harkan shari'a ba harka bace kawai da zaka zo saboda gatanci ka zo a mai da kai alkali baka san shari'a baka kama shari'a. Wannan haramun ne, domin an baka wata dama duk abin da ka zartar aje a aikata. To tunda ko za a aikata abin da duk ka zartar, ashe dole ka san wannan abu. To shine qadi na farko da aka haramta wa alƙalanci, wanda bai san shari'ar ba. Na biyu, ya san shari'ar amma sai ya kiyanta yadda Allah ya ce, sai ya sa son zuciya, ga gaskiya yana kallo sai ya take. To shine alƙali na biyun da ake faɗa. Na ukun nan da aka faɗa aka ce dan aljanna shine wanda ya iya shari'ar, ya santa, kuma ya yi iya ƙoƙari ya tabbata gaskiya ya a shari'ar. Saboda in duk alƙalan duniya za su haɗu su san shari'ar da kyau, su kuma yi shari'ar yadda ya kamata, su yi gaskiya a kai, to dukkan su yi aljanna ne. Saboda ba percentage ba ne manzo Allah ya faɗa, dan kar ka yi ta kallon alƙalai kana ce ai mafi sama da raba alƙalai ƴan wuta ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. A wannan ma'aikata kuma a dokar ƙasa ma tana da ƙarfi, saboda a dokar ƙasa duk abin da kotu ta zartas, ko shugaban ƙasa ba zai iya tada shi ba. Haka ne ko? Shi ya sanya inda za a yi rigima a ɓangaren zartarwa da ɓangaren dokoki, su ne majalisu ko kotu ita ke determining na ƙarshe. Haka ne ko ba haka ba? To ashe wuri ne babba ƙwarai a ƙasa, dole a tsaya da taka tsantsan, kuma a yi ta taya ku da addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya sa a ƙare lafiya. Abin da yake faruwa na rigiman musulmi da kafirai, dan Allah dan annabi muna yi wa kanmu wasici, mu tuna girman Allah, mu tuna girman addinin da muke akai, wanda duk musulmi zai so a ce musulunci ya ci gaba. Duk musulmi zai yi baƙin ciki a ce yau ga wani kafiri ya hau kan musulmi. To mu sanya wannan a zukatanmu, mu ji cewa Iran ɗin nan wani sashen ƴan uwanmu ne na musulunci. Duk abin da ya shafe su ya shafe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mu'minai, ya ce mumini kaman gangan jiki ne, haka mumine suke. Yau idan wannan farcen zai cire daga jikin mutum, ko haƙorin shi zai kama ciwo, dukkan sassan jikin gaba ɗaya zai rasa nutsuwa. Amma ai misali ido sai ce to dan haƙuri ya ce ni ina ruwana, me damuwa ta? Wallahi sai ga ido har hawa yana yi. Ido ya kasa barci saboda yatsa na ciwo, sai ce a to ni ina ruwana dan yatsa tana ciwo, ni ina ruwana, ni ido ne ai aikin ta daban nawa daban. Dan Allah ka taba ganin jiki yayi haka? To manzo Allah ya ce haka yake mu'minai ya kamata su kasance. Duk abin da ya shafi wani mumini a bangon duniya, ka ji kamar a gangan jikinka ne yatsarka tana ciwo, in idan ka ya iya yin bacci ba zai iya ba. To mu zama haka, mu taya su da addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah tabaraka ta'ala ya karya kafirai da kafirci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.